Harijin Tsoho Return kashi na 17. Nan fa aka shiga yi wa Ammani tambayoyi tana ba da amsa, inda ta ba da tabbacin ita ba san me ya faru ba, amma tabbaci ɗaya gare ta shine ba ta cikin hayyacinta domin an toshe mata hanci da wani abu, don haka ba za ta iya tuna komai ba. Yanzu abin da ya dace a je a zo da footage na CCTV camera na anguwan gabaki ɗaya a kawo mu yi bincike a kai. Domin shi suspect ɗin ya bayyana akwai wasu da ya gani a cikin gidan, cewar shugaban sashen bincike na laifuka. Sun ji daɗin bayanin nashi, don take 'yan sanda suka fice domin zuwa su ƙaddamar da abin da aka sa su. To hukumomin 'yan sanda sun sanar da bincike, inda cikin kwanaki 5 da zuwan Amani suka yi nasarar cafko masu laifi wa'annan turawan guda biyu. Amani ta cika da mamakin ganin ta san su, ajinsu ɗaya a makarantarsu. Nan fa aka saki Daddy tare da biyan sa taron kama shi da aka yi ba tare da laifin komai ba. Su ko masu laifi ko da aka tuhume su akan laifin fyaɗe, rantsuwa suka yi akan ba su aikata ba, Daddy ya hana su, inda har shocking an sa musu, duka dai ba su amsa laifin sun yi fyaɗe ba, kawai dai sun yarda sun shiga gidan sun yi attempting. Daddy na fitowa Dr. Musa ya zube a kan gwiwoyinsa yana hawaye, ya dafa kafafunsa yana faɗin, "Ka gafarce ni abokina, wallahi idanuna ba su da ƙwarin haɗuwa da kai, ina jin kunya mai tsanani." Hannu Daddy ya sa ya ɗago shi ya ce, "Ka sa a ranka komi bai faru ba, Doctor, saboda wannan abin da ya faru daga ni har kai har kowa ma da ke cikin case ɗin, kan zuwan mu duniya an rubuta da cewa zai faru da mu, don haka ka daina damuwa don Allah, dan in ni ne haka ta faru da nawa iyalin zan iya abin da ya fi ma haka," ya faɗi yana runguma doctor ɗin. Nan dai kowa sai san barka ake wa juna, daga nan suka ɗunguma zuwa masaukinsu. Abban Zara inda Ammani doctor ya kai ta nasa masaukin, sannan ya koma gurin aminin nasa aka ci gaba da jajantawa. Daddy wayarsa ya sa a caji tana cazuwa ya kulle kanshi a ɗaki don ya gana da gimbiyar shi. Zara na kwance a gado ita kaɗai, kewar mijinta ya ishe ta, ga Abi an yaye shi a gidansu, ga yaron cikinta da ke kan ganiyar laulayinsa. Wayarta na ƙara ta miƙe zaune a gigice ta lalube ta domin ringing ɗin na musamman ne da sai Daddy ne yake kiranta. Ɗaga wayar ta yi ta ƙara a kunnenta cike da tunanin muryar wa za ta ji. "Zara," cewar Daddy a sanyaye. "Daddy na," cewar Zara tana lumshe idanunta, hawayen farin ciki na biyowa idonta. Ji dama tana kusa da shi ya sa ta a ƙirjinsa. "Kin yi kewar mijinki," cewar Daddy. Fashe mishi da kuka ta yi mai taɓa zuciya da ke tabbatar masa da ta yi kewar shi. Shiru yana sauraron ta sai da ta yi shiru don kanta sannan ya ce, "Ina nan zuwa gobe insha Allahu Zara, za mu kasance tare. Yadda da kika yi da mijinki ba mai laifi ba ne haka ya tabbatar min yau. Na yi free. Gobe yanzu muna tare da juna insha Allahu," cewar Daddy. "Daddy, na san daman dole wata rana gaskiya za ta yi halinta, sai dai ban san how long za ta ɗauka kan ta bayyana ba. Amma na gode wa Allah da ya sa komai ya zo cikin sauƙi. Can't wait to see you, my baby," cewar Zara hawaye na biyowa idonta. Sun jima suna kwantarwa da juna hankali a waya har sai da katinsa ya ƙare sannan ya haƙura. Daddy ya dawo cikin aminan nasa. Ita kwa Zara fulo ta rungume tana rungumar sakin mijinta. Lalle Allah abin godiya ne. Shi kwa Daddy bayan ya koma falo samu ya suna tattaunawa da Dr. Musa, inda kowa ke ba shi shawarar kawai ya riƙe ɗan da aka haifa masa mazaunin nasa, akwai manufar Ubangiji da ta sa haka ya faru. Tabbas wannan shawara ce mai kyau, tun daga yanda abin ya faru to a tattara a bawa Allah, ina ga haka zai fi, cewar Daddy. Ni ma na jima da sa haka a raina, kuma insha Allahu haka zan yi da yardar Allah. Na gode da samun ku a mazaunin abokai na ƙwarai, cewar Dr. Musa. Sun jima suna hira, daga bisani ya yi musu sallama ya wuce masaukinsa, don gobe yana son su je asibiti shi da Amani a duba masa matakin lafiyanta a halin yanzu. Su Daddy ko cikin dare suka yi booking flight zuwa Nigeria gobe idan Allah ya kai mu. Haka ta faru, ƙarfe 9 suka baro UK shi da Abban Zara, yayin da Yusuf ya hau jirgi da zai kai shi Holland tunda case ɗin Daddy ya ƙare. Dr. Musa kintsawa suka yi shi da Amani suka nufi asibiti gun likitan shi, don so yake a duba masa status ɗinta a halin yanzu, sabida bai son yana binciken lafiyanta da kanshi, don haka na karya masa zuciya. Sun shiga asibitin da wuri tunda suka samu suka shiga tiyata dole sai sun jira su. Zama suka yi a ofis ɗinsa suna jiran ya shigo. Sun kwashi sama da awa guda kamin ya shigo da saurinsa. Yana shigowa ya fara da ba su haƙuri, sannan suka runguma juna shi da amininsa wato Dr. Daniel. Bayan sun zauna ne suka ɗan taɓa hirar yaushe gamo. Amani da ke cikin face mask gaishe shi ta yi cikin girmamawa.
Dan in dai ba gizo take gani ba, shine likitan da ya mata CS na ƙarin mahaifarta. "Doctor, na yi ta ƙoƙarin neman ka a waya amma ban same ka ba. Na tura da email da yawa ba respond. Ban san me ke faruwa da kai ba," cewar Dr. Daniel yana kallon Dr. Musa. "Abubuwa ne sai a hankali Daniel, shi yasa ba za ka same ni ba. Hope dai lafiya kake nema na?" cewar Doctor. "Dama akan wannan issue ɗin ne da muka yi magana na sperm ɗinka da na amsa kan cewa za a sa wa matarka a gani ko za a dace. To kuma bayan kun bani sample ɗin ka kira ake ce min ta ce mutuwa ake a gurin IVF ɗin, don haka ba za ta yadda ba sai dai ku rabu. Sakamakon haka ka sake ta a time ɗin, har na nuna maka hanyar surrogacy, shi ma ka ce a bar shi kawai. So ni kuma ban zubar ba, na bar shi artificial a mahaifa don in ga ko zai yi fertilizing, wanda with God grace sai na ga yayi, wanda time ɗin kuma issue na ƙari ya sa ka kira ni. Kai ba za ka iya zuwa ba bare a san abin yi, ni kuma ba zan bar shi a yi asara ba. Kawai an zo da wata patient za a yi mata aikin ƙarin mahaifa. Bayan an cire ƙarin na sa ƙwan ɗanka a cikinta ba tare da saninta ba. Wanda before ta bar asibitin nan sai da na tabbatar da ya zauna ya kuma ci gaba da girma. Ina da address ɗinta, sannan 'yar Najeriya ce, ina da hotonta. Wanda in ba ta nan ɗin na san za a same ta a ƙasar ku. Na san by now ta haihu. Wannan issue ne wanda in suka shigar da ni ƙara, in suka gano gaskiya, zan iya zuwa prison," cewar Dr. Daniel yana kallon Dr. Musa fuskarsa cike da damuwa. Shi ko Dr. Musa, wanda tun da ya fara maganar jikin shi ke rawa, da ƙyar ya iya kallon likita ya ce, "Kana so ka ce min ni ma na haihu amma ba tare da na sani ba? Wace ce wannan da ke ɗauke da jini na? A ina take?" Shine abin da Dr. Musa ke faɗi hawaye na biyu a idonsa. Amma wance tun da aka fara magana iPod ne a kunnenta tana sauraron karatu, ya sa bata ji komi a maganar tasu ba. Ɗago idonta ta yi kawai ta yi arba da abbanta yana kuka. A gigice ta cire iPod ɗin, ta zame face mask ɗin fuskarta, ta yi kanshi tana tambayar shi me ke faruwa. Daidai lokacin da Dr. Daniel ya nuno masa hotonta a waya zai nuna masa, karab idonsa ya sauka kan fuskar Amani, wanda tsabar mamaki sai da wayar shi ta kusan faɗuwa. "Doctor, ai ita ce wannan," cewar Daniel yana nuna Amani da hannu. Zumbur Dr. Musa ya miƙe tsaye yana kallon abokin nasa. "Ita ce wannan kamar ya? Me haka yake nufi?" cewar Dr. Musa a firgice. "Calm down abokina, wannan ita ce wacce muka yi wa dashen ɗanka a mahaifarta. Sunanta Amani Abubakar Musawa," cewar Daniel yana miƙa masa wayarsa da ke ɗauke da bidiyon sanda aka yi aiki. Ga Amani kwance, ba ko tantama ita ce Amani wacce gaba ɗaya take neman yin shutdown. Da ƙyar ta kamo Dr. Musa wanda ya kife a gurin, ya kai goshin shi ƙasa yana yi wa Allah sujada. Ta ce, "Abba, wai me kuke magana a kai? Ni ce wa? Please ku yi min bayani, hankalina a tashe yake," cewar Amani hawaye na biyu a idonta. Rungume ta Dr. Musa yana hawaye yana ƙara yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya masa a lokacin da bai zata ba. "Abba, wai wa aka yi wa dashen ɗa? Ku yi min bayani, na shiga ruɗu fa," cewar Amani tana kallon su. Cikin natsuwa likita ya sake masa bayanin komi da ya faru. Wayyo Amani kifa kanta akan tebur tayi tana kuka, wanda ta kasa bambance kuka ko na me take. Likita haƙuri ya bata yanda Abba ya sa hannu ya ja ta jikinsa ya ce, "Ba kuka za mu yi ba, sai dai mu gode wa Allah da ya sa ɗanmu ya zama halattaccen ɗa. Ya zo duniya daga jininmu," ya faɗi yana share mata hawaye. Dubansa ya kai gun likita ya ce, "Ka san na taɓa kawo maka Amani tun tana shekaru 3 wajenka kan case ɗin raping, wanda sanadin haka har ta kamu da CD4 count. So yanzu ina so ka auna ta don a san a wane mataki take, sannan ni ma ka auna ni, don tun wancan lokacin na shaida ma buƙatata ta aurenta, kuma na yi hakan. She is my wife now. Ka duba status ɗinmu," cewar Abba cikin natsuwa. "Doctor, wannan taking risk ne da rayuwarka. Bai dace kai haka ba, amma bari mu auna ku duka mu gani," cewar Dr. Daniel. Daga haka auna su aka yi su duka, inda ba su jima ba result ya fito, wanda tuni Amani ta fahimci abin da suke magana a kai. Jikinta banda rawa ba abin da yake. "Doctor, sakamakonta har yanzu positive ne, amma kuma kai kuma negative. Please ka kiyaye domin rayuwarka akwai hatsari a cikin haka," cewar Daniel. "Zama tare da Amani ya fi min komi daɗi akan zama ba tare da ita ba likita, saboda ina so ko mutuwa ne in ta zo ta ɗauke mu tare," cewar Dr. Musa. Wasu magunguna likita ya ba su, inda suka yi masa bankwana suka baro asibitin. Zuciyar Amani kamar za ta fashe saboda kuka da tashin hankalin da take ciki.
Ko da suka dawo gida, kuka take masa kan ya taimake ta ya bata labarinta. Haƙuri ya bata game da cewa labarinta zai fi daɗi daga sanda muke zaune da ni da ke da ɗanmu. Don haka ki haƙuri, gobe za mu wuce Najeriya. In muka ɗauko ɗanmu gidan Nura zan baki labarinki. Dole Ammani ta haƙura ba don ranta ya so haka ba. Kakan Ammani, wanda suka je suka same shi yana haƙar 'yan mata bayan tafiyarsa, Ammani ya shiga tashin hankali sosai sakamakon ganin nashi da suka yi. Shi yasa dabara ta faɗo masa, ya garkuwa da ɗan na Ammani domin ya samu damar shawo.